Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda Imran ya lumshe ido ya kuma buɗe su, ya juyo da ita ya fara aikin nashi, kuma tana mayar mai da martani. Kwantar da ita ya cire towel ɗin jikinta ya fara wasa da dukiyar fulaninta. Nishi yake kamar wanda ya je gona. Cire towel ɗin jikin shi yayi. Ganin abin ya fara wuce gona da iri yasa ta fara ture shi tana kuka, sai bugun shi take yi. Shi ko baya ji dan ya gama fita hayyacin shi. Ya ce, "Please baby, ki natsu, kar in ji miki ciwo." Ta ce, "Ya yadda Allah kai ya haƙuri, na tuba." Ya ce, "Kaɗan zan yi na minti 20." Magiya take yi amma bai saurare ta ba. Hanya kawai yake nema, yana shigar ta ta yi ihu, shi ma ihun ya idon shi a rufe. Ta ce, "Na mutu yaya, dan Allah ka cire, in ba haka ba zan mutu." Ya ce, "My fa kin kashe ni, wallahi kin kashe ni daɗi." Tana kukan zafi yana kukan daɗi, tun muryar tana fita har ya zo baya fita. Shi ko bai ma san inda yake ba saboda daɗi. Sanda ya tabbatar ya samu gamsuwa ya sauka. Shafa kanta yayi ya ce, "Allah ya yi miki albarka, yau kin bani farin ciki, ni kuma na yi miki alƙawarin kare mutuncinki, ke kaɗai ne matar Imran, ke kaɗai ce za ki san wannan sirrin nawa. Insha Allahu babu wata mace da zan kalla balle har in kusance ta, wannan sirrin ki ne ke kaɗai." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ni ka mayar da ni wajen Ummi, mugu kawai." Taɓa cikinta ya ji shi da zafi, dandanan zazzaɓi ya rufe ta. Ya ce, "Subhanallah, kina da fever?" Tashi yayi ya ɗauko allura na painkiller ya yi mata. Bayi ya shiga ɗebo ruwa a roba da ƙaramin tawul ya fara matse mata shi a jikinta. Da ƙyar barcin wahala ya kwashe ta. Bayan sati 2 sosai Fadila ke fama da zazzaɓi, kuma Imran bai ƙara taɓa ta ba. Yau da daddare suna kwance ya fara shafa ta, ta ce, "Ya yadda zafi fa?" Ya ce, "Yau ba zai miki zafi ba, trust me." Bata yi magana ba. Yau ma ta ji zafi amma ba sosai ba, sai dai ba ƙaramin daɗin abin ta ji ba. Imran ya ce, "Fad, ya jikinki ne?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Sorry, next week za mu koma Yobe da zama insha Allah, an gama asibiti na." Ta ce, "Allah ya kai mu." Ba ƙaramin soyayya Imran ke nuna ma Fadila ba, balle da ya gane ciki ne da ita. Shi ke yi mata girki, dama Fadila ba wani girki ta iya ba, amma ta ɗau alwashin za ta koya don ta faranta wa mijinta rai. Ana gobe za su koma Yobe, suka je sallamar iyayensu. Ba ƙaramin addu'a da nasiha Abba ya yi musu ba, tare da yi musu fatan alkhairi. Abba ya ce, "Na san aiki zai yi maka yawa, ga aikin kamfani kuma ga asibiti, please ka riƙe Fadila amana." Ya ce, "Insha Allah Abba, zan yi ƙoƙari." Ummi ko ɗaki ta kai Fadila, nasiha sosai ta yi mata, magunguna ta bata, ta ce, "Fadila, ki zauna da mijinki lafiya, in ya miki abin da ba daidai ba, ki kira ni, kada ki guji ɓacin ran shi." Ta ce, "Insha Allah Ummi, zan kiyaye." Bayan sun bar gidan Ummi, gidan Momi suka je, nan ma nasiha aka musu. Fadila ta so su yi magana da Momi, amma Momi ta ƙi bata dama. Haka ta haƙura. Dadi ya ce, "Wani lokaci za ku wuce ne?" Ya ce, "Insha Allah ƙarfe 6 na safe." Dadi ya ce, "To Allah ya taimaka." Suna kaiwa gida suka fara shiri. Imran ya ce, "Kwanta ki huta, zan haɗa kaya." Wayar shi ce ta yi ƙara. Yana ɗagawa ya ce, "Dr. Sagir ya dai?" Shiru ya yi na ɗan wani lokaci. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Kuna ina ne yanzu?" Kallon shi Fadila ta yi ta ce, "Lafiya?" Cire wayar ya yi, ya ce, "Farida ta rasu wajen haihuwa, matar Dr. Sagir."
Ta ce, "Waye Dr. Sagir?" Ya ce, "Abokina." Ta ce, "Allah ya ji ƙanta ya sa ta huta." Ya ce, "Amin." Washe gari suka tafi Yobe. Fadila ta sha kukan rabuwa da gida har ta gode Allah. Sai lallashinta yake a jirgi. A wani haɗaɗɗen gida suka sauka. Gidan ya haɗu ba ƙarya. Wanka suka yi. Ya ce, "Imran Fad, je ki huta, bari in dafo mana ko indomie ne mu ci sai mu kwanta ko?" Ta ce, "No, mu je ni zan dafa mana." Ya ce, "No baby, don't stress yourself." Ta ce, "Ba komai." Sosai rashin iya abincin ke damunta, wani lokacin har kunya take ji in ya dafo ya kawo mata. Kicin ta shiga ya biyo ta, ta ce, "Ya dai Imran Fad?" Ya ce, "Nothing. Ba zan iya minti 10 ban ganki ba ne, shine na biyo ki." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma haka my Imran." Kunna gas ta yi ta aza tukunya, sai kallon ta yake yi, ta ma rasa daga ina za ta fara. Tashi yayi ya ce, "Tsaya ki ga inda zan yi, gobe sai ki dafa min ko?" Girgiza kai ta yi tana hawayen takaici. Ya ce, "Subhanallah, me ya faru Fat?" Rungume shi ta yi ta ce, "Laifina ne mijina." Ya ce, "Laifin me?" Ta ce, "Na ƙi zama in koyi aikin gida, gashi yanzu ko girki ban iya yi wa mijina." Share mata hawaye yayi ya ce, "Kar ki damu, ni zan ta mana har ki iya." Bayan ya gama dafawa, falo suka koma suka ci, suna gamawa ya ɗauke ta ya kai ta bayi. Ya mata wanka ya kwantar da ita. Washe gari Imran ya shirya cikin kaya zuwa ofis. Fadila na ganin shi ya shirya ta sa rigima sai dai su je tare. Ya ce, "Yi haƙuri, asibiti zan leƙa, daga nan za ni kamfani. Daddy, maganar da manaja da ba kullum zan ta zuba." Kuka ta fara yi, ya ce, "To, je ki ɗauko hijab mu je." Har za ta yi gudu ya harare ta ya ce, "Ba na ce miki ba na son gudun nan ba?" Res ya haƙuri, ta faɗa. Murmushi jin daɗi ya yi ya ce, "Amaryar Imran, yi sauri." Zubis ne gaban wani malami ya ce, "Zan iya aikin amma sai ta haihu asiri zai yi tasiri a kanta." Ta ce, "No malam, yanzu nike so." Ya ce, "Ba damuwa, kawo 300,000, buƙata zai biya." Ta ce, "Ba damuwa, kuɗi ba matsala ba ne." Kuɗin ta ciro ta bashi. Tana barin wajen ya yi dariya ya ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara." Tare suka je ofis ɗin staff, sai kallon su da sha'awa suke. Ofis ɗin shi suka shiga, ya nuna mata wani ɗaki ya ce, "Je ki kwanta, akwai komai ciki." Rizla, har da ɗaki? Ya ce, "Eh, saboda aikin dare." Ta ce, "To." Ɓangaren Momi ko kewar Fadila ta dame ta, daurewa kawai take yi. Daddy ya ce, "To kira ta mana waya ku gaisa." Ta ce, "Zan kira ta anjima." Ummi ko kullum suke waya da Fadila. Ɓangaren Zubis kuwa kullum cikin bin malamai da bokaye. Abin haushi ma yanzu har da mahaifiyarta. Ziko har ta fara gajiya domin duk boka da malamin da ta sani sun yi iya ƙoƙarinsu amma ba nasara. Yanzu ma Zubis ce zaune da Zi a ɗakinta. Zubis ta ce, "Har yanzu na kasa cin galaba a kan yarinyar nan." Zi ta ce, "To ki haƙura mana, ni ma na gaji, ki haƙura ki auri TJ tunda yana son ki." Zubis ta ce, "Allah ya kiyaye, ni Imran Fad nike so kuma shi zan aura." Imran Fad ko soyayya suke sha ran son ransu, kullum suna maƙale da juna. Ga cikinta da ya fara tasowa domin watan shi 3. Yanzu Fadila ta fara iya girki da taimakon kallon recipe a waya. Sai groups da ta shiga na WhatsApp na koyon girke-girke. Kuma ba laifi an samu canji. Imran ne zaune a kujera, Fadila kuma ta kwanta ta sa kanta a cinyar shi. Ya ce, "Baby, gobe ina son in je Cameroon in gaida Dr. Sakir, zan dawo jibi insha Allah." Ɓata rai ta yi ta ce, "Amma tare za mu ko?" Ya ce, "A wannan condition ɗin ba na son kina yawo a jirgi." Kuka ta sa mai ya ce, "Haba Imran Fad, ki bar wannan kuka, zuciyata na zafi in kina kuka. Ko ba ki son na yi tafiyar ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To an gama." Murmushi ta yi, kissing ɗin shi ta yi ta ce, "I love you, my husband." Ya ce, "I love you too." Hirarsa suka ci gaba da yi. Wayar Imran ne ya yi ƙara, yana ɗagawa ya ce, "Hello Nurse Habiba." Shiru ya yi na ɗan lokaci sai kuma ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Kallon fuskar Fadila ya yi ya ce, "Imran Fad, za ni asibiti emergency." Bata yi magana ba, kawai sai ta ya ga tana hawaye ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Riƙe ta yayi ta ture mai hannu. Ya ce, "Please faɗa min me ya same ki? In ma laifi ne sai in baki haƙuri." Sai a sannan ta ce, "Ba kai ne ba sai na kai ta magana da mata, jiya kai da wata Samira, yau kuma da wannan nurse da ke yawon kallon ka." Murmushi yayi ya ce, "Imran Fad, baki yarda da ni ba ne?" Ta ce, "Na yarda da kai, su ne ban yarda da su ba." Ya ce, "Kalli idona." Kallon ƙwayar idon shi ta yi.
Ya ce, "Za ki gan soyayyarki, sunanki ne kaɗai ke rubuce a zuciyata. Fadila, ina so ki gane ke kaɗai nike gani a matsayin mace. In kika cire daga Ummi, Momi sai Zahra, wanda babu aure tsakaninmu, duk saura kallon maza nike musu." Murmushi ta yi ta rungume shi ta ce, "Na yarda da kai mijina." Ya ce, "Bari in je in dawo." Ta ce, "Tare za mu?" Ya ce, "Okay, kwaso hijab." Suna shiga asibiti ya ce, "Shiga ciki ki huta, zan shiga tiyata." Ta ce, "Allah ya bada sa'a mijina." Ya ce, "Amin." Bayan sun gama a asibiti gida suka dawo, wanka suka yi tare da yin alwala. Ya ce, "Bari in je masallaci." Ta ce, "Okay." Bayan isha'i ya shigo ta ce, "Mu je mu ci abinci." Bayan sun gama cin abinci ya ɗauke ta sai ɗakin shi. Na aka buɗe sabon babi, abin sai wanda ya gani. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Imran ke bawa Fadila da bebin su kulawa, wanda a yanzu cikin Fadila yana wata 8. Ba ƙaramin ƙiba ya sa ta ba. Kullum sai Imran ya yi mata tsiya da dariya, ita ko ta yi ta kuka. Wata rana ma cewa yake su je ƙwallo sai ta fashe da kuka. Ummi ko sai cewa take a dawo mata da Fadila ta haihu gida. Momi ma hakan take so, amma ta kasa magana saboda kunyar 'yar fari. Bayan sati 2, lokacin cikin Fadila na wata 8 da sati 2, suka tattara suka koma Kano. Ba ƙaramin daɗi Ummi ta ji ba. Dadi ma kamar ya goya Fadila da murna, domin ya ji daɗi inda ta kwantar da hankalinta. Zubis ce zaune da Zi. Zi ta ce, "Ashe Imran Fad yana Yobe ba mu sani ba?" Zubis ta ce, "Kai habawa ya faɗa miki?" Zi ta ce, "Da na je Kano ne ya ji labarin. Ai shi ke da Imran Fad Special Hospital a nan Yobe." Zubis ta ce, "Ashe komai zai zo min da sauƙi kenan." Zi ta ce, "Haka ni ma nike gani. Sai dai yanzu fa suna Kano, ta je haihuwa a gida." Zubis ta ce, "Ba damuwa, kafin ta dawo na san abin yi." Bayan zuwan su Kano da sati 2, Fadila ce zaune a ɗakin Ummi tana cin apple. Ummi ta shigo ta ce, "Me za a dafa miki ne?" Fadila ta ce, "Ni Ummi faten wake zan ci." Ummi ta ce, "An gama Fadila Ummi." Suna cikin magana sai ga Imran ya shigo da sallama. Ya ce, "Mai ciki tashi mu je mu ja ƙafa, kin gan ƙafar ki ta kumbura." Turo baki ta yi ta ce, "Gaskiya ni ba inda zani, ciki na nauyi yake min, gashi tun safe baya na ciwo yake." Zama ya kusa da ita, ya shafa sumarta ya ce, "Sweetheart, ki yi haƙuri mu je, kin ji baby mama? Kin ji baby mama?" Ummi da ta gan abin nasu ya fara wuce gona da iri, fita ta yi dan sun ma manta tana wurin. Imran sai lallashinta yake, tana narkewa a jikin shi. Zara da ke tsaye tana jera kaya a wardrobe ta ce, "Yaya aiki ya ganka, ba ciki ya aka ƙare balle akwai ciki." A ranta ta yi maganar. Shi ko ganin tana manne mai ta sa shi cikin wani hali, kallon ta yayi da jajjayen idanuwan shi ya ce, "Tashi mu je." Ta ce, "Imran Fad ɗauke ni, ba zan iya tafiya ba." Ya ce, "Fad kina da rigima, ya za a yi na ɗauke ki da ƙaton cikin nan?" Ta ce, "Ni dai sai ka ɗauke ni." Zara ta ce, "Yaya ka ɗauke ta ai, tunda ta ce sai ka ɗauke ta to dole ne fa sai ka ɗauka ko rayuka su ɓaci." Hararta ta yi ta ce, "To ina ruwanki? Baby tashi in ɗauke ki," ya faɗa. Direct ɗakin shi ya dire ta, nan fa aka shiga duniyar ma'aurata. Bayan faruwar komai ɗaukan ta yayi ya kai bayi, wanka ya yi mata shi ma ya yi wanka. Suna fitowa ya saka mata doguwar riga ya ce, "Mu je ko baby?" Ta ce, "Eh mu je." Sakowa suka yi. Ummi na ganin su ta haɗiye ta ce, "Wato ke Fadila ba za ki tausaya wa kanki ba, kina biye wa Imran zai bari ya tada miki naƙuda." Kunya ne ya kama ta ta sunna kai, shi ko shafa kanshi yayi ya ce, "Fad ki same ni waje." Bin shi Ummi ta yi da harara. Fadila ta ce, "Ummi sai mun dawo." Zagaye anguwan suka yi da ƙafa, daga ƙarshe suka tafi gidan Momi. Ba ƙaramin tausayawa Fadila Momi ta yi ba, amma sai ta basar. Fadila ta ce, "Momi ina Daddy na ne? Ni ba wajen ki na zo ba." Momi ta ce, "Yana falon shi." Tashi ta yi, ta tafi part ɗin Daddy, ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ganinta. Ya ce, "Su Fadila an girma." Ta ce, "Daddy ya gida?" Ya ce, "Lafiya." Hira suka yi sosai da Daddy, shi ko Imran na zaune da Momi. Bayan sun ci abinci suka bar gidan da misalin ƙarfe 1 na dare. Fadila na kwance tana barci sai birgima take. Imran ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Baya na ciwo, ciki na ma haka." Tashi yayi ya ɗauko wani leda da kayan aiki don tun rana yake sa ran haihuwarta. Ai ko sai ta saki ka ihu tana kuka.
Wayyo Ummi, mutuwa zan yi. Ya ce, ba za ki mutu ba Imran Fad, ba za ki mutu ba, addu'a za ki. Addu'a take, cikin minti 30 ta haihu ‘yarta mace mai kama da babanta sak. Kwanciya ta yi tana mayar da numfashi, ɗaukan bebin yayi ya ce, "Wow, this is our little Imran Fad." Miƙa mata bebin yayi ya ce, "Kalle ta mana." Kallonta ta yi ta ce, "Imran Fad, ciki na ciwo yake yi." Ya ce, "Okay, bari in taso Ummi ta kimtsa ku." Ƙofar ɗakin Ummi ya ƙwanƙwasa, sai gashi ta fito ta ce, "Lafiya ko?" Ya ce, "Ƙalau, Fadila ne." Kafin ya ƙarasa Ummi ta ce, "Me ya same ta ne?" Komawa ta yi ta saka hijabi ba shiri, dariya yake yi ƙasa-ƙasa ganin ta tada hankalinta. Suna shiga falon, Ummi ta gan Fadila zaune saman leda a ƙasa da bebi gefenta. Kallon shi ta yi ta ce, "Ya haka kuma?" Dariya ya yi ya ce, "Ɗazu ta sauka ai." Ba tare da ɓata lokaci ba Ummi ta ɗauki bebi ta kai ta bayi ta mata wanka, ta fito da ita ta lulluɓe ta da tawul ta ce, "Fadila, ta so ki zauna cikin jini, ta so kin zauna cikin jini tunda kin nuna min ke matar doctor ne, haihuwa ba gayyata." Ta ce, "Ummi, ya haƙuri." Baby ko kuka take, Imran na lallashinta. Bayan ta yi shiru ya kwantar da ita ya fara gyara wurin. Wanka ta yi wa Fadila, tana gamawa ta fita. Ɗan nema mata abin da za ta ci, dawowa ta yi ta ce, "Ki tashi mu koma ɗaki na." Ɓata rai Imran ya yi ya ce, "Ummi, a bar ta nan mana." Ummi ta ce, "To Abba na." Fadila, za ki tashi ne ko sai ranki ya ɓaci? Tashi ta yi, Imran ya ce, "Bari in baki maganin ciwon ciki." Ummi ta ce, "Ba ta a gabana." Sai muƙu-muƙu suke ganin haka Ummi ya sa ɗaukar bebin ta fita, shi ko rungume ta yi ya ce, "Thanks for the baby." Murmushi ta yi ta ja mai hanci. A cikin wannan yanayin Ummi ta dawo ta same su. Salati ta yi ta ce, "Ke Fadila, ashe baki da hankali, biya mai gaki da jaririya, ni dai babu ruwana." Kunya ne ya kama ta. Cikin jin kunya ta bar ɗakin, shi ko bayi ya shiga ya kulle. Turare ya kunna ta bar ɗakin. Gari na wayewa Abba na zaune a dining kawai sai ya ga an miƙo mai jaririya. Kallon Ummi yayi ya ce, "Na kika samo baby?" Ta ce, "Ai jikarka ce, ‘yar Fadila." Amsar yarinya yayi da farin ciki ya ce, "Yaushe aka yi haka ban sani ba?" Ta ce, "Da misalin ƙarfe 1 dare, ni ma sai bayan ta haihu suka sanar da ni." Waya ya ɗauka ya ce, "Bari in kira Alhaji." Tana ce, "Na faɗa wa Hajiya ta ce ga ta nan zuwa." Bayan kwana 7 yarinya ta ci sunan Ummi, wato Fatima, amma ana kiranta da Kausar. An sha shagali, mai jego sai canja kaya take. Fina ma ta zo suna Imran baki ya ƙi rufuwa. Nan na hango mutane da dama suna ta gwangwajewa. An ci an sha, masu hotuna sun yi aikinsu. Mai jego ta sami kyaututtuka har da sabuwar mota Momi ta bayar a bata. Faɗin kyaututtukan da Fadila ta samu ɓata lokaci ne, sai dai mu ce Allah ya raya Kausar. Washe gari suna Ummi ce ke yi wa Kausar kuka, sai kuka take yi. Fadila take barci ta miƙe ta ce, "Ummi, me ya same ta ne, ko ruwan yayi zafi ne a sirka?" Baki sake Ummi ke kallon ta ta ce, "Ki Fadila, ko irin kunyar ‘yar fari nan baki?" Ta ce, "Eh, wani kunya an haifi yarinya kuma in ji kunyar ta." Imran ne ya shigo ya ce, "Me ke faruwa nike jin kukan Kausar?" Ummi ta ce, "Lallai ga masu ‘ya'ya sun shigo gari." Tana gamawa Kausar wanka ta sa mata kaya, miƙa mata yarinyar ta ce, "Ga ‘yarku nan." Sannan ta bar ɗakin. Imran ya ƙarasa kusa ya ce, "Yauwa, ai dama haka nike so. Ba ta mama in rage zafi, na yi kewarki." Haka fa rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda yanzu Fadila ta yi 40 da haihuwa, kuma jibi suke shirin komawa Yobe. Ba ƙaramin gyara ta Ummi ta yi ba. Imran ko ya koma baya suna saboda aiki, amma duk weekend yake dawowa ga ya gansu, ba ƙaramin kulawa da so yake nuna musu ba. Fadila da Kausar kullum cikin godewa Allah take da ya bata miji irin Imran. Zubis ce zaune da ummanta a falo. Umma ta ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.